Barkanku da zuwa sashen Kundin Sirrikan Makaranta YouTube channel. In yau ka fara zuwa, ka danna subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin duk abin da muka ɗaura ake sanar da kai cikin sauƙi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Manya-manya malamai da ke cikin wannan gida, muna kuwa fatan alkhairi. A daidai wannan lokaci mai albarka, wannan rana ta Alhamis mai albarka. To, wannan sirri da za mu baku na yau, wannan sirri a gare ku ba baƙo ba ne ba. Domin mun baku kashi na ɗaya, ba mu sani ba wasu a cikin ku sun gwada shi ko ba su jarraba ba, ba mu sani ba ne. To, saboda amfaninsa shi yasa za mu ƙara baku kashi na biyu, domin in mutum bai samu halin yin wancan ba, to za ka yi wannan. Kuma zai yi matuƙar taimaka maka a harkokinka na rayuwa sosai ma kuwa. Barin ma a ce kai almajiri ne ko ma ba almajiri ba ne, za ka iya yin bincike a kanka da sauran wani ma ne domin ka gano wasu abubuwa. To, shi ma wannan dai ɓangare ne na magana da ruhani da ƙaramin yaro. Kamar yadda na baku wancan, to shi ma wannan bambancinsa da wancan, shi wannan da kaga shi ma an rubuta shi nan ga tsakiyar nan da aka ɗan yi zagaye ɗin nan, to shi ma nan ana so a ɗasa turare, amma shi a jikin allo ake rubuta shi. Kun ga wancan wanda muka baku, ai shi a jikin madubi ne kuma za a sa a ruwa. Shi kuma wannan a jikin allo za a rubuta shi kamar yadda ka shi haka nan, haka za a rubuta shi a jikin allo, sai a ɗasa turare a tsakiyar nan. To, sai a kira yaro ƙarami wanda shekarunsa ba su kai 10 ba, sai a zaunar da shi a kusa da kai. Yau bayan ka zaunar da shi a kusa da kai, sai ka fara karanta ƙulhuwallahu zuwa shaɗaɗa ɗin nan, za ka yi ƙafa uku. Kana ƙafa uku za ka ce yaron ya leƙa. To amma mafi yawanci ba su cika magana ba, dole sai an yi rajista. Su ma kamar rajista ne. Dole sai mu mun kira su, sai mun faɗa musu cewa wane zai yi magana da kai. To shine fa daga ranar za ka dinga harka da shi. Amma yawanci in ba haka ba gaskiya, za ka ga ko da ya fito ɗin, za ka ga in dai ba kai ɗin kana da mustajaba sosai ba, gaskiya ba zai yi magana ba. Yaron zai gaishe, amma ko da kuma misali ma in yaron ya masa magana a hankali ne, to ko kula shi ba zai ba. Yana buƙatar idan ana magana da shi yaron ya dinga ɗaga murya. To nan ne zai dinga magana da kai, ya dinga faɗa maka wasu sirrika ɓoyayyu wanda kai kanka baka sani ba ma. Ta yadda za ka dinga ba wa mutane tsoro, su ka dinga faɗan abubuwan da su mutane sun san cewa dai mutum daga shi sai Allah ne kaɗai ya san wannan sirrin nasa, amma sai ya ji kai kana faɗa. Kaga dole hakan zai bashi mamaki. To wannan sirrin yana da ban mamaki sosai ma kuwa. Yana da kyau ku ajiye shi, ko kuma ku ku dinga yi da kanku da sauransu dai, ya danganta. Domin wannan sirrin yana da matuƙar amfani a gare ku sosai ma kuwa, barin ma a ce kai almajiri ne da sauransu dai. To yana da kyau ku tura wa 'yan uwa domin kowa ya amfana da wannan sirri, domin mun san aikin ku ne idan mun ba da sirri, kuna tura wa sauran 'yan uwa. Tabbas muna godiya sosai, muna godiya sosai. Allah ya bar zumunci. Domin Allah da sirrika suna nan manya-manya. Abin da ya sa kwana biyu ma ko ga ba mu ɗora sirri ba, na ɗan fama da mura ne, shi sa wallahi. To amma in Allah ya yarda komai dai zai daidaita, in Allah ya yarda sosai ma kuma muna jin daɗin yadda kuke ba mu goyon baya a wannan tasha tamu mai albarka, wannan channel namu mai albarka. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar zumunci. Yawa duk mai tambaya zai iya mana tambaya ta cikin comment domin mu ba shi amsa daidai da tambayar da ya mana. Mun gode.